Za ku ji yadda 'yan mata da samari ke ci gaba da tafka muhawara a shafukan sada zumunta kan bikin sallah. Shi wannan aikinsa shi ne ya makale idan ya hango wani yaro da waya ko kuɗi ya bi shi ya fizge.
Na zo ne na karɓi wayar mu yaro, guda biyu ne, aikensa ne.
Akuya fa?
Kotu ta aike da wasu matasa takwas gidan gyaran hali sakamakon samunsu da shan giya cikin azumi da rana tsaka. 'Yan sanda sun kama barista Muhuyi Magaji Rimin Gado a Abuja bisa zargin buga takardar bogi. Wai daga watan Ramadan sai wanne ke gaba? Wannan dai wata tambaya ce da za ku ji amsoshi mabambanta daga cikin shirin namu na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu tsunduma cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice.
Gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ta bayyana buƙatar ta na a fara duban jaririn watan Shawwal daga ranar Asabar mai zuwa. Hukumar ta kuma bayyana cewa mazauna ƙasar na iya ba da bayanai ga hukumomi kan samun labarin ganin watan. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ta buƙaci ɗalibai da su ƙara jajircewa a yayin karatunsu domin taka ne za su samu gagarumin nasara a rayuwarsu. Shugaban ƙungiyar Ambasada Karibiya ya Lawan Kabara ne ya bayyana hakan a yayin yaye ɗalibai da mai niyyar takarar wakiltar ƙaramar hukumar Gwale a majalisar tarayyar ƙasar nan, Abdullahi Salisu Madugu, ya ɗauki nauyin horar da su a sana'o'i daban-daban na dogaro da kai. Jam'iyyar PDP a jihar Kaduna ta tantance Sanata Shehu Sani domin yin takarar a zaɓen fidda gwani na masu neman tikitin takarar gwamna a zaɓen shekarar 2023 mai kamawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi bakuncin gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi a yau 28 ga watan Afrilu a fadarsa da ke Bila. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannu Kabaransu. Ga kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ku masu sauraro kuka aiko, da ya duba kan wani ɓarawo da yake shiga unguwanni yake sata, har aka samu nasarar cafke shi a can jihar Kaduna, daga bakin Hassan Mamuda Ya'u.
Turƙa shi, ɗan Kaduna wa ya gaya maka bari na gabas take, Allah ya kyauta. Saƙon Fatima Tima Sheka kenan, shi kuwa Baballe ya ɗorayi cewa yake, ikon Allah, da fatan wannan zai zama izina ga masu niyyar aikata laifi irin wannan. Saƙon Abdullahi FCE cewa yake, lalle fa bawan Allah ka ji duka har da kuka. Saƙon Faisal Adam ɗan Kano cewa yayi, lalle wannan mutumi ka ji maza, domin gashi nan kana kiran babba babba, to da fatan zaka kiyaye. Masu tsallaka gidajen mutane da daddare sai a kiyaye, domin wannan ya zama izina a gare ku. Sako daga Amina gidan shanu. Shi ko saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa cewa yayi, to matashi, da fatan wannan zai zama izina a gare ka da sauran al'umma baki ɗaya, domin yanzu gashi nan ka tafi gidan ajiya da gyaran hali. A saƙon Mariya M Kamis kuma cewa ta yi, tsallaka gidajen mutane da daddare kuma har da ma zara almakashi, gashi nan ka jawo wa kanka. Mahukunta, da fatan idan an kama mutane irin wannan za a ci gaba da ɗaukan mataki a kansu. Sako daga Nazifi Nazi Jayan. Duk da zare almakashin da kai gashi an kama ka, da fatan hakan zai zama izina ga sauran al'umma, musamman ma matasa. Sako daga Aminu Kunya Jayan.
An gaida Hassanu. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai yi duba ne kan yadda ake ta jefa wa 'yan mata da samari maganganu a shafukan sada zumunta, duba da saura kwana 2 ko 3 sallah. Yanzu hankalin 'yan mata ya karkata zuwa ado da kwalliya, wajen kitso, salun da su ƙunshi da ɗinkin sallah. Su ma mazan ana ta wankin hula da polish ɗin takalmi. Zaka ji ana ta wallafa maganganu iri-iri, mazan zaka ga ana cewa, wai shin kana da wadda idan ka sa hula za ta ce ka yi kyau, ko kuwa yawo kake kana ɗaga kai kamar zakara? Ko ka ji ana ce musu, kana da budurwar da za ta kawo maka abincin sallah, ko kai ma gida za ka je ka yi tiris kamar kwaɗo. Ko kuma a ce, kana da wacce idan ka sa kayan sallah za ta ce ma ka yi kyau, ko kuma saka rigar kake kamar kunkuru. Wannan abubuwan da ake jifan mazan da su kenan, su kuwa ‘yan matan za ka ji ana ce musu, kina da wadda idan kin yi lallan sallah zai kalla ya ce miki yayi kyau, ko kuwa yawo kike kina ɗaga hannu kamar yellow fifa. Ko a ce wanda kika rinka tayarwa sahur da tahajjud wancan shekaran shine har yanzu, ko dai wani sabon forever together ɗin ne. Kan haka ne muka ji ta bakin ‘yan mata da samari, wai suna da su ɗin ko kuwa sai dai san barka.
Waɗannan 'yan matan sun ce ba su da wanda zai kalla ya ce ya yi kyau, yawo kawai suke suna ɗaga hannun kamar yalo fifa.
Wa wallahi ba wanda zan yi lalle in ɗaga in nuna ma ko ya kalla ya ce yayi kyau. Haka nan nake yi in dinga ɗaga hannu. Ai ni na fi 'yan Road safety ma, amma dai zan iya manage a kira ni da Road safety ɗin ma ba komai. Garari ɗin fa kenan kuma ba fashi yin lalle.
Wani irin sai ka yawo ka ɗaga hannu a titi? Ai ni ko yawon ma ba wanda zai gani a titin bare har mutum ya ce ma yayi.
Su kuwa waɗannan cewa suka yi, ai suna da shi, don ko baya kusa ma sai an yi bidiyo an tura ya gani, ya yaba sannan jama'an gari su gani, kaga sun fita daga sahun 'yan ɗaga hannu kenan.
Yo mu ke da wanda za su gani su ce, "Masha Allah ya yi kyau," ba tiri-tiri muke a gari ba.
Asalin wanda zai kalla ya yaba ya ce yayi kyau ma, ina ba ruwanmu da ɗaga hannu.
Fa nake da wanda in na yake kalla ya ce ya yaba, har yana jin haushi wani ya fara gani ma ba shi ya gani ba. Komi na yi sai ya yaba ko ba shi da kyau.
Wannan kuwa sun ce ai suke da masu kallo su yaba, saboda mahaifiyarsu na nan da ƙanne, idan suka kalla suka ce kai kin ga yadda kika haɗu kuwa, ya ishe su ba sai wani ya yaba ba.
Ina da su mana, ga umma, ga mama, ga ƙanne, ga yayye, su kaɗai ma sun wadata. A wallahi ni gaskiya ba ni da wani wanda zan yi wa lalle balle na nuna mishi, kuma ba zan zama Road safety ba tun da ga umma, ga mama, ga brothers and sisters za su gani su ce yayi kyau.
Su ma maza sun magantu, inda waɗannan suka ce suna da ‘yan matan da za su yaba kwalliya, amma maganar mai kawo musu abinci ne babu, sai dai a ci na gida, ba komai ko an ce musu kwaɗin.
Ina da budurwa da zan sa hula ta ce ta yi kyau sosai. Asali ita ta zaɓa min kalan da zan sanya, dan na nuna mata kalan yadin ta zaɓa min hulata. Amma dai zancen gaskiya, maganar abinci ranar sallah na mama na zan ci, da haka kira ni da sunan kwaɗan dai zai fi.
Ikon Allah. Mu ma dai to kamar fatarus ɗin zami kamar kwaɗo mu zauna sai mun ci na mama. Ba ni da wanda za ta kawo min abincin sallah gaskiya. Sai dai wanda maƙwabta su kawo gida na rarraba da shi ne, amma dai wacce dai za ta ce gashi ta yi girki da special saboda ni ta kawo mun ba ta gaskiya. Sai dai mu zauna mu tiris ɗin kamar kwaɗina mu jira mama ta sauke nata mu ɗiba mu ci.
To wannan na nuni da cewa ‘yan mata akwai yaba ado, wurin girki ne aka samu matsala, suke da hannun jarirai ko kuma iyawa ne ba a yi ba. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Nan ma dai batun 'yan mata da samarin ne, inda samari suke wallafawa a shafukansu, shin da na ba budurwata kuɗi ta yi siyayyan sallah da kanta da kuma su siyo su kawo, wanne ya fi? Wannan batu ya sha muhawara, 'yan mata da samari suna ci gaba da tafkawa har yanzu tare da wallafa mabambantan ra'ayoyinsu a kai. Ga ra'ayoyin wasu 'yan mata da suke cewa su gwara a ba su kuɗin su yi da kansu yafi, wasu kuma na cewa a'a ya kawo zai fi saboda zai ji kunya ya kawo kaɗan.
Gaskiya ni dai saurayina in ya tambaye ni zan mishi lissafin duka abubuwan da nake so. In ya so sai ya ba da kuɗin. Abin da yasa na ce haka saboda kin san maza sometimes sai su je su ɗauko maka abin da baka so, kai kuma ba za ka iya cewa baka so ba. Wani lokacin kuma akwai mazan da suke da sa ido, suna son su ga abin da suka siya maka a jikinka, kai kuma abin bai maka ba, kai ba za dai ka iya amfani da shi maybe ko kai amfani da shi irin su ɗaya mutum da ya gani ya san ya abin da ya siya maka ne ka amfani da shi. Ne da in dai kayan sallah ne, gara kawai ka bani kuɗin in je in siyo ko kuma mu je tare da kai in siyo, saboda in siyo abin da raina yake so. Tunda kin ga an ce zuciya ka bata abin da take so ka samu hutu a cikinta, ko ya kawo dai abin zai dame ki in ba irin shi ke so ba.
Ni na fi jin daɗi a ban kuɗin, saboda daman kuɗin aka saba bani. Idan aka bani kuɗin, ko da na siya in ba su isa ba sai na ce a ƙara min. Kuma idan na kai ɗinki na anso, sai an bani kuɗin ɗinki, sannan a bani kuɗin lalle, kitso, kin ga riba biyu.
Shi kuwa wannan saurayin cewa ya fi so ya siya ya kai mata, ai hakan ya fi nuna harkan girma.
Gaskiya na fi so in siya in kai mata saboda za ta fi ganin shi da muhimmanci da kuma girmamawa, kuma za mu fi ƙara shaƙuwa. Saboda idan na bata kuɗin kamar na ma raina ta kenan, kawai ta je ta siya. Amma idan na siyo na kawo, it means na girmama ta kuma na ɗauke ta da muhimmanci. Ni kaina zan ji daɗi, ita ma za ta ji daɗi.
Wannan Labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro akan lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Can kuwa daga unguwar Jigiriya da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, wani kan wata tsaleliyar wayar tarho ne ya yi sanadiyar mutuwar wani magidanci har lahira. Tun da fari dai magidancin mai suna Ma'azu Garba, ɗan kimanin shekara 40, ɗan asalin jihar Katsina, bayan da wayar tasa ta faɗa a cikin ma'adanar turosan ne, ya bi shi domin ya zabaro shi, wataƙila bisa kyawun da yake da shi ne ya yi ƙoƙarin bin nasa. Bayan kuma shiga cikin ma'adanar turosan ne ya ce gagarin kuna. Kamar yadda mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano PFS2 Saminu Yusuf Abdullahi ya bayyana wa jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u.
A yau Alhamis 28 ga watan 4 shekara ta 2022, ofishin sashen karɓar kiraye-kirayen gaggawa ya karɓi kiran gaggawa da misalin ƙarfe 1:35 na rana ta bakin wani bawan Allah mai suna Abbas Abubakar, ya sanar da mu faruwar haɗarin faɗawa cikin masai a unguwar Jigiriya, ƙaramar hukumar Nasarawa. Jami'anmu sun fita zuwa wannan guri kuma sun isa gurin da misalin ƙarfe 1:45 na rana. Da zuwan sai suka iske mutum ne ɗan kimanin shekara 40 ya shiga cikin masai domin ɗauko wani kan waya da ya faɗa ciki. Da shigarsa kuma sai ya kasa fitowa, kuma jami'anmu sun zo sun ciro shi baya cikin hayyacinsa, wanda daga baya an samu tabbacin Allah ya yi masa rasuwa. Jami'anmu sun miƙa shi zuwa ga hannun mai unguwar Jigiriya mai suna Malam Nuhu Adamu. Amfani da waya a cikin banɗaki wanda shi ya jawo musabbabin faɗawarta cikin wayar har ta kai ga ya shiga ya rasa ransa.
To da fatan Allah ya ji kan musulmi ya kuma kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Amin. A nan kuma kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a sharaɗar Hizba ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa ta yanke wa Nasiru Abdullahi da mutane bakwai hukuncin ɗaurin watanni 3 sakamakon samunsu da shan giya da rana kuma cikin watan azumi. Tun da fari dai jami'an Hizba ne suka kama su, aka kuma gurfana da su a gaban kotu, inda mai gabatar da ƙara Inspector Habu Muhammad ya karanto musu tuhumar, kuma dukkaninsu suka amsa. Hakan yasa aka yanke musu hukuncin zaman gidan gyaran hali na wata 3 3 babu zaɓin tara. Nan take kuma jami'in gidan gyaran halin Jafar Aminu ya iza ƙeyarsu. To, Allah ya kyauta ya shirya mu baki ɗaya. Nan kuma 'yan sanda ne suka kama barista Muhuyi Magaji Rimin Gado a Abuja bisa zargin buga takardar bogi. Don jin ci gaban labarin ga jakada Yusuf Nadabo Ismail.
Rundunar 'yan sandan sun kama dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafi ta Kano, Malam Muhuyi Magaji Rimin Gado. Rahotanni sun bayyana cewar an kama Muhuyi Magaji ne a babban birnin tarayya Abuja, yana tsaka da yunkurin zuwa inda za a tantance shi bisa takarar gwamnan Kano da yake yi a jam'iyyar adawa ta PDP. Rahotanni sun bayyana cewar 'yan sandan sun damƙe shi jim kaɗan bayan kammala tantance shi a gidan gwamnatin jihar Sokoto da yake Abuja. Tuni kuma an miƙa shi shelkwatar 'yan sanda ta babban birnin tarayya Abuja. Mahukunta sun bayyana cewar za su miƙa Muhuyi Magaji Rimin Gado Kano domin a gurfanar da shi a gaban kotu. Ko a ranar 28 ga watan Maris na wannan shekara da muke ciki, jami'an 'yan sandan Kano sun yi wa gidan Muhuyi Magaji tsinke, sai dai ba su yi nasarar kama shi ba. An dai dakatar da Muhuyi Magaji Rimin Gado daga shugabancin anti-corruption a watan Yulin shekarar bara sakamakon wata fallasa da Muhuyin ya yi yunƙurin yi dangane da wata kwangila da ake zargin tana da alaƙa da iyalan gwamna. A ranar 1 ga watan Mayu, babbar kotun tarayya mai zamanta a Kano ta yi watsi da roƙon da Muhuyi ya yi, wanda ya garzaya kotun yana roƙon ta hana 'yan sanda kama shi. Tun a ranar 14 ga watan Yulin shekarar bara, Majalisar Dokoki ta Kano ta gayyaci Muhuyi Magaji Rimin Gado domin ya amsa wasu tambayoyi dangane da wasu zarge-zarge da ake masa. Sai dai Muhuyin ya gaza bayyana a gaban majalisar, ko da yake ya aikawa da majalisar wata takarda wadda take nuni da cewar a wannan rana ya je ganin likitansa a can Abuja. Sai dai asibitin na Abuja ya turawa da majalisar dokokin Kano wasiƙa inda suka bayyana cewar takardar da Muhuyin ya gabatar gaban majalisar ba sahihiya ba ce. Takardar asibitin wadda Dr. AA Umar ya sanya wa hannu ta bayyana cewar kwata-kwata Muhuyi Magaji Rimin Gado bai ziyarci wannan asibiti ba a wannan rana. Don haka 'yan sandan Kano suke zargin Muhuyi Magaji Rimin Gado da laifin buga takardar bogi. Yusuf Nadabo Ismail, Baba Suda.
To, Allah ya kiyaye ya kawo mana sauƙin lamarin.
Wani mutum da ya ce son zuciya ce ta saka shi yin 'yan dabaru ya karɓe wasu wayoyi guda biyu a hannun wani yaro gami da kuɗin ƙanƙara ₦120. Sai dai bayan ya shiga hannu ya ce ɗinkin sallah zai karɓo saboda kada a yi babu shi, kamar yadda ya bayyana bayan ya shiga hannun.
Sunana Abdullahi Mahmud, ɗan Karkasara ne ni amma a Sabira nake. Na zo ne na karɓi wayar mu yaro.
Wayoyi guda na karɓa hannunsa?
Da biyu ne.
Taka ce ko ko aikensa kai ko ko ya aka kisan wayoyi?
Aikensa ne.
A zuwan kaman yaya?
Ce mai na ya je ya karɓo min makulli.
Sai karɓo wayar. Dama kana wannan sana'a ne?
Tsakanina da Allah ba na yi.
To ya aka kasan ka taso daga Saberi to nan da Tsakuwa?
Cewa na zo yi yanzu ma na gan shi a hannunsa na karɓa.
Me aka da su don ka karɓa?
Na zan karɓa.
Ɗinki?
Na ka da na ƙanina ba.
Su ma da hakan ka sami su kayan shaddar da ka saya za ka ɗinka?
A'a, ba da kuɗin sata na siye su. Wallahi tallahi na rantsi da girman Allah yanzu ne na farko.
Akuya fa?
Wallahi babban ya ban taɓa ba.
Sai dai abun mamaki lokacin da cinnaka baka san na gida ba, wato Shekarau Ali, yake tambayarsa sai aka gano cewa akwai zunzurutun kuɗi har ₦4,000 da ɗoriya a aljihunsa. Kaga kenan watakila cikon kuɗin ɗinki yake nema.
Ba zan ƙara yi ba, na daina. Amma an same ni duk abin da aka yi min in Allah ya yarda to.
Mun same ka da wayoyi guda uku, wadda karɓa guda biyu na yara da kuma wata guda ɗaya a hannunka. Haka ne?
Haka ne.
Da batirin waya.
Guda ɗaya ba.
Batirin waya nawa ye?
Na yara ne.
Nawa karɓa kuɗin kankara?
120.
Nawa ne kuɗinka a jikinka?
₦4,000 da wani abu ne.
Kana da 4,000 da wani abu a jikinka. Dan Allah dan Annabi a watan azumi me ya kai karɓa ₦120 wanda aka tura yaro su kankara?
Ni dai na riga na yi kuskure, amma in Allah yarda ba zan sake ba, bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shekarau Ali Cinnaka baka san na gida ba, wanda shine shugaban 'yan sintirin yankin na Gaida Tsakuwa, ya bayyana yadda suka damƙe wannan mutumin da ya ce cikon kuɗin ɗinkin sallar yake nema.
Mun same shi ne dab da shan ruwa, ya shigo cikin unguwar Gaida Tsakuwa, an aike su karɓo cajin waya, shi kuma ya kira yaran sai ce ke shiga nan gidan ki karɓo mukulli kin ji abban wane. Kafin ya shiga yarinya ta shiga ta karɓo mukullin nan ta bata mukulli, shi kuma kawai ya gudu. Aka bi shi, aka yi sa'a aka kama shi. Jama'a a kiyaye aikai yara ƙanana wurin karɓo waya daga wurin caji. Wayannan mutane suna nan da yawa, kuma wannan mutumi gashi ma ba ma ɗan unguwar bane, daga can wata unguwa ya shigo yake wannan. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya karɓi ibadun da muka yi.
Ya kuma shawarci iyaye da su yi hankali da aiken yara da kuɗi ko kayan amfani domin ɓata gar irin waɗannan da dama sun bazu. Domin jin kalmomin nan da ke keɓance da fada, ga jakada Abubakar Sabo.
Kalmar adudu ita ma wata kalma ce da take ɓanta da fada, ko me take nufi? Ga dai da kacin Sharaɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa shine wanda zai bayyana mana ma'anarta.
Adudu a nan Kano za mu iya cewa kafin zuwan Bature mutanen da can tare da masu mulki a cikin adudu suke ajiye tufafinsu kamar fantimoti, a daka ko akwatu. Ana saƙa ta ne da yana wato mai kauri da ƙarfi, ana yi mata marfi, ana kiran adudu suku a wasu wuraren. Kafin zuwan Bature ya zo da akwatu ko ya zo da fantimoti waye da shauransu, a adudu mutane suke ajiye kayayyakinsu musamman masu hali da masu mulki. To amma da kuma Bature ya zo shine aka samu akwatuna da fantimoti na ƙarfe da kuma na kwali wanda ake kwali mai ƙarfi, shine adudu.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take banta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijan arziki. Ga kuma jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da fannin nan namu na
Duba da tahowar wucewar watan Ramadana, hakan ya sa filin namu na tabɗijan a wannan makon ya zagaya cikin al'umma da tambayar ko shin daga watan Ramadanan sai wanne wata?
Watan hajji.
Watan hajji?
Watan umara.
Wai daga watan azumi sai wanne wata?
To, anan ake rigima.
Kamar ya?
Sai watan sallah.
Ya su.
Gaskiya babu amsan nan. Babu amsan nan.
Daga watan azumi sai wanne wata? Watan sallah. Ya sunansa? Shawwal. Wai daga watan azumi sai wanne wata?
Sai watan babbar sallah.
Ya sunansa?
Watan babbar sallah gaskiya bana ce ga sunansa ba. Muna yanzu muna Ramadan, sai Sha'ban, sai Shawwal.
Malama Hafsat Tijjani, malama addinin Musulunci ce a nan Kano, ta faɗa mana watan da yake biye wa Ramadanan da ma kuma wasu daga cikin fa'idojin watan.
Daga watan Ramadan kuma ai sai Shawwal, wanda shine wata na 10. Daga shi sai Zulqa'ada, sai kuma Zulhijja, shikenan shekara ta ƙare.
Akwai wasu fa'idoji a cikin wannan wata na Shawwal?
Fa'idoji mana. Na farko ma dai abin da ka aikata a cikin watan Ramadan, to abin da zai biyo baya na watan Shawwal Wanda za a gani kana aikatawa, to shine alamun nasarar da ka samu a watan baya na watan Ramadan. Tunda so ake idan ka tafi shi a watan Ramadan wasu ɗabi'u ne da wasu karatuttuka da wasu ilmantattuka ka samu, to ya kamata kuma a ce watan farko da zaka shige shi kuma na watan Shawwal ɗin ya zamana an ganka ɗabi'unka sun canza, halayenka sun canza, duk wasu abubuwa da kake aikata ya zamana a baya kafin Ramadan na ba daidai ba, to a ga ka ci gaba da ɗabi'antuwa da ɗabi'u masu kyau.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Sanni Indo. Da haka ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil, Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin kuma mai sanya mini idanu. Hassan Mamuda Ya'u shi ne ya tace shirin, ni kuma Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sada mu da alkhairan da ke cikin wannan watan, ka sa muna daga cikin 'yantattun bayi. Amin.